تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wuraren da take faɗuwa take zuwa ta faɗi ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Tabarak wato albarkatu wuraren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Haula Ma'idatul Qur'an, wanda wannan rana ita ce ta ƙarshe da za mu gabatar da wannan shiri, wanda za mu fara da Suratun Naba'i. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare mana fassara wannan sura gaba ɗaya, kuma muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya amfane mu. Suratun Naba'i ita ce sura ta 78 a cikin Alƙur'ani, kuma tana da ayoyi a guda 40. Waɗansu malamai kuma sun ce tana da ayoyi guda 41 a bisa saɓanin ƙirge na ayoyi da ake yi. Akwai ƙirge na garuruwa daban-daban kamar Kufa ko Madina, to waɗansu sun ce 40 ne, waɗansu sun ce 41. A sura ce Makkiya, wato an saukar da ita a kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Allah maɗaukin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaalun, akan wani abu kafiran Makka suke tambaya. An da ma harfa ne guda biyu, an harafi ne na jarra, ma kuma ismi ne. To an shafa alif, asali an ma. To malaman larabci suna cewa idan aka ce an ma, idan ana nufin istifham ne, tambaya kamar nan, to ana shafa alif. Amma idan ana nufin ma ce mausula wacce bai ma'ana allazi, to ana barin alif. Yanda a ce mausula ce wannan, za mu ce amma makara alif. Shi yasa nan aka shafe aka ce amma ya tasa'alun, saboda alamar tambaya ce akan me suke tambaya junansu. Anin naba'il azim, suna tambaya junansu akan wani labari mai girma, wanda malamai sun yi saɓani akan wannan kalma. Waɗansu sun ce Alƙur'ani ake nufi, waɗansu sun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗansu sun ce ranar kiyama ake nufi. Amma abin da ya fi bayyana daga cikin ayar shine ana nufin kiyama ne, saboda idan ka duba jerin ayoyin za ka ga duk magana ake akan ranar kiyama. Allazi hum fihi mukhtalifun, wanda suke saɓani a cikinsa, waɗansu sun ce gaskiya ne, waɗansu kuma sun ƙaryata shi. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, da sannu za su sani, sannan kuma da sannu za su sani. Wannan kamar alama ce ta tsoratarwa, tsoratarwa ake wa mutane waɗanda suka wato ƙaryata wancan annabawal azim. Na gaya mana nabawal azim in ma ya kasance alƙiyama, ko ya kasance Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma ya kasance Alƙur'ani, wanda duk wannan abubuwa guda uku an samu waɗanda suka ƙaryata su a cikin mutane. Alam naj'alil arda kifata, Allah ya ce ashe ba mu sanya ƙasa ta kasance mihadan ba. Alam naj'alil arda mihada, ba mu sanya ƙasa ta kasance kamar shimfiɗa ba. Shi yasa Allah yake cewa allazi ja'ala lakum al-arda firashan, shine Allah wanda ya sanya muku ƙasa ta zamo kamar shimfiɗa. Wal jibala autada, sannan kuma a duwatsu ya sanya su kamar turaku, saboda su ne suke riƙe ƙasa, kamar yadda ya ce wa ja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Allah ya ce wa ja'alnakum azwaja, muka sanya ku wato asnafan, wato nau'i nau'i, nau'i na mace da nau'i na namiji. To wannan duk ni'imomi ne Allah maɗaukin sarki yake faɗa da yayi wa halitta gaba ɗaya. Wa ja'alna nawmakum subata, sannan muka sanya baccinku ya zama hutu, lokaci ne na raha, lokaci ne da za ku samu hutu. Wa ja'alna al-laila libasa, sannan kuma muka sanya dare ya zama sutura game da ku. Kowa zai shige ɗakin sa ya kulle ya bacci, babu wanda ya san me yake aikatawa. Shine Allah yake cewa wa ja'alna al-laila libasa, muka sanya dare ya kasance kamar sutura a gare ku.
Waja'alna an-nahara ma'asha, Allah maɗaukin sarki ya ce muka sanya yini a ya zamo lokaci ne za ku fita wurin neman abinci. To shi yasa haka galibi sunna ta rayuwa yadda Allah maɗaukin sarki ya tsara ta shine lokacin dare ya kasance lokaci ne da za mu huta, wato gabanmu za su huta, su saki mu huta mu bacci. Lokaci na rana shine za ka samu lokaci ne da za mu tafi saboda yin harkokinmu. To shi yasa za ka ga duk in mutum ya saba wannan sunna, ya mai da baccinsa da rana, da daddare kuma ya zama yana ta ayyukansa, za ka ga dole ya samu matsala ta rashin nutsuwa a cikin rayuwarsa. Ba zai ji daɗin baccin ba. Yanzu baccin da za ka yi da rana alal misali ba zai kai baccin da za ka yi da daddare daɗi ba. Sannan baccin dare ya fi baka lafiya, ya fi baka nishaɗi, ya fi sa jikinka ya daɗi akan baccin rana. Da za ka yi baccin dare, bacci da daddare ka yi awa 3 ya ishe ka, to inda rana za ka yi awa 5 ba zai ishe ka ba. Saboda asalin sunna yadda Allah maɗaukin sarki ya tsara abin ya kasance a dare ya kasance lokaci ne na hutu, lokaci ne na sutura inda mutane za su yi baccinsu har idan sun samu lokaci daga yankin daren su tashi kuma su bauta wa Allah. Amma rana wato lokaci ne na gumurzu, lokaci ne za a fita a nema. Allah ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada. Yana daga cikin ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya mana shine yayi wannan gini wato ƙwaya bakwai na sama, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, wanda muna gani ga ta nan kullun kallanta muke, amma babu wata bulewa da za mu gani, babu wata karcewa ko wata huda ko wata tangarɗa da za mu gani. Waja'alna sirajan wahaja, haka muka sanya wato wata fitila mai haske, wata ita ce rana, tana haskaka wato sama gaba ɗaya. Allah ya ce waja'alna sirajan wahaja. Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Sannan muka saukar daga sama, daga cikin giragizai, muka saukar da wani ruwa wanda yake mai dira da ƙarfi, sajjajan, linukhrija bihi habban wa nabata, dan mu fitar da ƙwayar abinci da shi, sannan kuma da tsirrai gashi nan muna kallo. Duk wannan ni'imomi ne da Allah maɗaukin sarki ya yi mana, wanda wannan ni'imomi wajibi ne akan mu mai wa Allah maɗaukin sarki godiya a kansu. Ta wace hanya? Shine ta hanyar da wato ta hanyar yi wa Allah maɗaukin sarki biyayya, sannan duk wani abu da ya umarce mu ma'aikata shi, abin da Allah maɗaukin sarki ya hane mu gabarin shi hannu, ta hanyar da ake wa Allah godiya kenan. Allah maɗaukin sarki ya ce wa jannatin alfafa, haka nan ga gonaki nan, ga gonaki nan da yawa alfafa, wanda zaka ga furansu yayi lif lif. Duk wannan ita ma ni'ima ce Allah maɗaukin sarki ya yi wa'annan gonakin, ya yi wannan shuka ne saboda mu amfanin kanmu da kuma dabbobin da muke da dabbobi su ma da muke amfani da su. To shi yasa babu abin da ya kamata mu yi Allah sai godiya akan wannan ni'imomi da yake mana. Allah maɗaukin sarki ba shi yake fa'idantuwa da wannan abu ba, mu ne 'yan adam muke amfanuwa da wannan abu. Allah yake cewa a aya ta gaba, a bayan ya gama bayani akan wannan ni'imomi da ya mana, duk a cikin waɗannan ni'imomi za ka ga akwai alamun lallai cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lallai cewa Allah maɗaukin sarki zai kawo da wannan abubuwa ya zo mana da wata rana, wata rana ce da ta sakamako. Shi yasa da ya gama bayanin wa'incan ni'imomi muka ga ƙiri-ƙiri gashi abin da ya halatta, ya halacci kaza, ya halacci kaza, ya halacci kaza, kuma mun san babu wanda zai iya wannan halittar sai shi. To wannan kamar matashiya ce yake mana, saboda akwai wata rana kuma da za ta zo da zai kautar da wa'innan abubuwa. Tunda ka gaskata cewa Allah maɗaukin sarki shine wa'incan, to kaga idan aka zo aka ce ma akwai kiyama, kaga ba yadda zaka yi karyata ta. Saboda me? Wa'incan abubuwan alama ce ta samuwar Allah, kuma alama ce da take nuna mana cewa lallai Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce inna yawmal fasli kana miqata, haƙiƙa ranar rarrabe sakamako za a bawa mumini nashi, sannan kafiri shi ma za a bashi nashi. Wanda ya aikata alkhairi zai samu alkhairi, wanda ya aikata sharri zai samu sharri. Allah ya ce mu yunfukhu fi sur, rana ce da za a yi busa a cikin ƙaho. Mai busa ƙahon kuma yana nan ya riƙe shi, kamar yadda ya tabbata a hadisi, ya makale shi da hancinsa, ya ɗora a goshi, kawai jira yake a ce busa. Da an ce busa zai busa, duk kiyama ta tashi kowa ya san inda dare mai. Fata tuna afwaja, sai ku zo jama'a jama'a a wannan yini. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba, Za a buɗe sama ta kasance kamar me? Kamar ƙofofi, mala'iku suna ta saukowa. Wasu giratul jibalu, haka Allah Maɗaukakin sarki zai tafiyar da duwatsu. Fakana saraba, sai ka rinka ganin su kamar ƙawalniya, wato sai ka gan su a can nesa kamar sarab. Abin da ake cewa sarab shine wani haske da kake gani a can nesa, idan ka je sai ka same shi babu komai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fakana saraba. Duk wannan alamu ne da suke nuna mana ranar tashin alkiyama. Za ga duk wannan surorin na ƙasa duk ana bayani ne akan ranar tashin alkiyama, ba dan komai ba sai dan mutane su yi guziri, a yi guziri saboda fuskanta wannan rana. Idan fa mutum ya je ba guziri, Allah ba zai ƙyale shi ba. Dole sai ka yi guziri na tsoron Allah, ka yi guziri na ayyuka na alkhairi. Idan baka yi guzirin ayyuka na alkhairi ba, to za ka tashi fan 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 baka da komai a lahira. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki na gari, a mu je mu samu Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama ya mana sakayya da irin wannan ayyukan namu da rahamarsa. Allah yake cewa inna jahannama kanat mirsada, haƙiƙa jahannama ta kasance kamar wata madakata ce, tana nan an tanade ta, kawai jira ake yan wuta su zo su shige, tana nan an tanadar musu ita. Littaghina ma'aba, ita wannan jahannama matattara ce ga shakiyai masu wuce gona da iri, matattara ce ga masu yaƙi da addinin Allah, matattara ce ga masu yi wa musulunci zagon ƙasa. Labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikin wannan jahannama lokaci mai tsaho, ahqaban, lokaci bayan lokaci. Idan suka gama wannan a ƙara wani, idan suka gama wannan a ƙara wani, kamar da yanayin azaba ta wuta. Allah maɗaukin sarki ya ce innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, haƙiƙa waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu za mu ɗanɗana musu wata azaba ta wuta. Allah ya ce kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da fatinsu suka nuna da wuta, to sai a sake canja wata fata kuma ita ma ƙara lakaɗa mata wuta. To shi yasa babu yankewa. La yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba sa jin sanyi a cikinta ko kuma wani abin sha mai daɗi. Waɗansu malamai sun ce abin da ake nufi da bardan shine naum, ba za su yi bacci ba a ciki ko ba za a ba su wani abu na sha wanda za su ji daɗin shi ba. Illa hamiman wa ghassaqa, sai wato hamiman tafasasshen ruwa, wa ghassaqa da kuma ruwa na gyambo wanda yake wato gyambo na 'yan wuta, shi za a ba su, ba su da wani abin sha in ba wannan ba. Jaza'an wifaqa, wannan kuma wato sakamako ne wanda ya dace da su. Allah maɗaukin sarki ba zalunta su yi ba, wannan sakamako ne na aikin su aka ba su. Shi yasa Allah ya ce jaza'an wifaqa, wannan sakamako ne da ya dace a wa ɗan wuta saboda bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Innahum kanu, su haƙiƙa wa'innan mutane, wa'innan 'yan wuta, wa'innan da suka saba wa Allah sun kasance la yarjuna hisaba, sun kasance ba sa tsoron hisabi. La yarjuna hisaba, ba sa tsoron hisabi, ba su yi imani cewa Allah maɗaukin sarki zai tashe su ba. To saboda haka ba sa tsoron wani abu ma da ake cewa hisabi ko za a yi musu sakamako, saboda asali kiyaman ma ba su yadda da ita ba. Allah ya ce wa kazzabu bi ayatina kizzaba, hakika sun ƙaryata ayoyinmu ƙaryatawa. Abin da ake nufi wato sun ƙaryata da abin da annaba suka zo musu da shi na ayoyi. Ko muna da misalin su da yawa a cikin Alkur'ani wanda annabawan Allah sun zo musu da mu'ujizozi sun ƙaryata. Kai har babban mu'ujiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, gashi manzon Allah ya zo wa kafiran Qurayshawa, ya zo musu da wannan Qur'ani, sun tabbata gaskiya ne amma sun ki imani da shi. Yasa Allah yake cewa kazzabu bi ayatina kizzaba, sun ƙaryata ayoyinmu ƙaryatawa. Wa kulla shay'in, komai da kake gani, ahsaynahu, Allah maɗaukin sarki yake cewa mun ƙididdige shi kitaban a rubuce, komai yana nan a cikin lauhil mahfuz. Kamar yadda Allah yake cewa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Sannan Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibi, duk wani abu da kake za a rubuta, kuma gobe kiyama Allah maɗaukin sarki zai ma sakayya akai. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Allah yake cewa fadhuqu, to ku ɗanɗani wannan azaba, ku ɗanɗani azabar da za mu yi muku. Falan nazidakum, ba za mu ƙara muku komai ba, Ba abin da za a ƙara wa kafirai illa azaba, sai dai wata azaba. Shine a ta musu launi na azaba, a ba su wannan nau'i na azaba, a tura musu irin wannan azaba, yau a ba su kaza, gobe a ba su kaza, gaba ɗaya ba hutu a cikin rayuwarsu. La yamutu fiha wala Yahya. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kulla kafur. Kuma dukkan kafirai, duk wani makiyin Allah kafiri da ya kangarewa Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya, to gobe kiyama idan an je hukuncin da za a mai kenan. To kamar yadda tsarin Alkur'ani yake, kullum idan ya gama bayani akan waɗanda suka kafirce kuma ya faɗi sakamakonsu, sai a zo kan waɗanda suka yi imani, su ma a faɗi sakamakonsu. Ba dan komai ba sai dan a haɗa ma abin da ake cewa at-targhibu wat-tarhib. At-targhib, a kwaɗaitar da kai. Idan kaga wannan aiki na muminai, kaga irin sakamakon da suka samu, to sai kai ƙoƙarin kwaɗayin bin hanya irin tasu. Sannan idan kaga aiki wato na kafirai, shi ake cewa tarhib kenan, kaga irin abin da aka yi musu na azaba, to sai kai ƙoƙarin gudun aiki irin nasu dan kai ma kada irin wannan azaba ta shafe ka. Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, haƙiƙa na ga masu tsoron Allah, masu takawa, babban rabo. Hada'iqa wa anaba, wato za su samu gonaki da lambuna da kuma inabi. A anab jamu inab, za su samu wannan daraja. Wa kawa'iba atraba, wato da 'yan mata waɗanda suke da nonuwa a tsaitsaye, abinda Larabawa suke ce ka'ib kenan. Ka'ib ita ce mace wacce wato nononta bai kwanta ba. Wa kawa'iba atraba, kuma ya kasance suna tsaran juna, matan da za a baka ba ɗaya ba, ba biyu ba, sai irin yadda kake so. Allah maɗaukin sarki ya azarta mu da su. Wa ka'san dihaqa, Allah maɗaukin sarki ya ce yana daga cikin ni'ima da za a yi wa 'yan aljanna shine za a ba su ka'san. Ka'san wato za a ba su kofuna cike da giya, shine dihaƙan, cikakku da giya, giya irin ta aljanna, ba irin ta duniya ba, wacce ba za ta sa ka maye ba, wacce ba za ta sa ka fita daga hankalinka ba. Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba, a cikin aljanna ba sa jin wata magana ta lagau wacce bata dace ba, wala kizzaba, kai ballantana ma wani ya zo ya yi musu ƙarya. Ba za a ji yasasshiyar magana ba, kai ballantana ma a zo a yi musu ƙarya. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, wannan wani sakamako ne daga Ubangijinka. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, wanda baiwa ce da yawa mutane, wacce take jaza'an, wanda sakamako ne, hisaban wanda ya isa kafiyan, wato abin da ake nufi da hisaban shine kafiyan, wanda ya isa kowa da kowa. To shi yasa irin wannan ayoyi idan muka gansu, ba abin da wato za su zabarar da mu, ba za su samu sai mu zabura wurin yi wa Allah maɗaukin sarki biyayya. Kaga yadda Allah maɗaukin sarki zai ba su irin wannan nema. Wa ka'san dihaqa, gashi na Allah maɗaukin sarki yana faɗa la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Wata aya Allah maɗaukin sarki yace la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima, ko wani abu na sabo san ba sa ji, illa qilan salaman salama. Duk inda ka kutsa, duk inda ka je, kawai zaka ji ana ta salaman salama, illa qilan salaman salama, salamu alaikum, salamu alaikum, haka zaka ji ana ta faɗa, illa qilan salaman salama. To wannan dai sakamako ne Ubangiji ya musu, wanda kuma sakamako ne gaskiya yalwatacce kuma ya ishe su. Allah ya ce rabbi samawat, Ubangiji wanda ya halicci sammai bakwai, wal ard, haka Ubangiji wanda ya halicci ƙasai bakwai. Yadda sama take ƙwaya bakwai, haka ita ma ƙasa take ƙwaya bakwai. Allah maɗaukin sarki ya ce allazi khalaqa sab'a samawati min al-ardi mithlahunna, yadda ya halicce su guda bakwai sama, to haka nan Allah maɗaukin sarki ƙasa ita ma ya halicce ta ƙwaya bakwai. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, duk halitta ce ta Allah, kuma ubangijinsu ne Allah. Ar-Rahman, wanda shine mai rahama. Kaga sai aka zo da siffa Ar-Rahman ta tausasawa, saboda kada ka ɗauka irin wannan manya-manyan halittun da ya yi, kada ka ji tsoro alal misali na cewa irin wannan girman halittar da ya ba maki zai iya halakar da mutane. Sai aka zo aka kama lafazin Ar-Rahman, wanda zaka san Allah maɗaukin sarki fa yana da tausayi.
Wannan halitta rahama ce gare mu, mu kanmu. Kuma kasancewar yayi wannan halitta da kake gani ba shine zai sa ya halakar da mu ba. Bal Allah Maɗaukakin sarki yana jin tausayin bayansa. Babu wanda yake tausayin bayi sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yadda ka ga bawa, to Allah Maɗaukakin sarki ya fi ka tausayin shi. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce shi, kuma kariya komai Allah ne yake kare shi. Shi yasa Allah a nan ya ce Ar-Rahman la yamlikuna minhu khitaba, ba sa wato iya wata magana a gaban Allah subhanahu, ba sa mallakar su tambaye shi wani abu sai ya musu izini. Shine la yamlikuna minhu khitaba. Idan aka taru a filin kiyama babu wanda zai iya buɗe baki ya magana in ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa ko magana ceto da aka yi, Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wane ne zai iya neman ceto, ya nema wani ceto sai da izinin Allah? Sai Allah maɗaukakin sarki ya yi izini sannan ai ceton. Allah ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'a, rana da duk wani ceto, duk wata shafa'a da za a yi ba ta amfani illa man azina lahu Rahman, sai wanda Ubangiji ya ba da izini ya yi. To shine, amma wanda Allah bai ba da izini ba, ba zai yiwu ba. Wa radiya lahu qawla, sannan kuma sai an yadda da maganarka. Idan ba a yadda da kai ba, kai ba mutumin kirki ba ne, wane ne ma zai magana a karɓi cetonka ko kuma a cece ka? Ba zai yiwu ba. To shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa a nan la yamlikuna minhu khitaba, babu wanda zai iya tambayarsa wani abu sai dai idan ya mai izini. An ce tambayi, to sai ya tambaya. Allah maɗaukin sarki ya ce yau mai yaqumu ruhu, ranar da ar-ruhu, mala'ika Jibrilu shi ake cewa ar-ruhu. Galibi a cikin Alƙur'ani idan aka ce ar-ruhu ana nufin mala'ika Jibril, kamar yadda ya zo a faɗin Allah Maɗaukakin sarki nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhul amin wato amintacce shine ya saukar da Alƙur'ani ala qalbika, a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, litakuna min al-munzirin, dan manzon Allah ya kasance daga cikin masu gargaɗi. To a nan da Allah maɗaukakin sarki ya ce yawma yaqumu ruhu, mala'ika Jibrilu ake nufi, wanda shine shugaban mala'iku, shine mai zuwa da wahayi zuwa annabawan Allah. Sai dai wani lokaci a waɗansu mala'ikun suna rako shi da wahayi. Wal mala'ikatu saffan, za su zo su tsaya sahu sahu, la yamlikuna la yatakallamuna, ba sa iya wata magana illa man azina lahu Rahman, sai wanda mai rahama ya bashi izini, wa qala sawaba, sannan ya faɗi magana kuma ta daidai. Wannan shine an baka izini, sannan kuma magana da zaka faɗa magana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ita. Zalika, wannan rana ta alkiyama, al-yawmul haqq, ita ce rana ta gaskiya. Faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba, duk wanda ya so wato zai samu hanya, duk wanda ya so ya riƙi hanya ya zuwa komawa ga ubangijinsa. Faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariba, haƙiƙa mun faɗakar da ku, mun tsoratar da ku da wata azaba wacce take kusa. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada, ranar da mutum zai duba ya zuwa abin da hannayensa suka aikata. A wannan rana wa yaqulu al-kafiru, kafiri zai ce ya laitani kuntu turaba, ina ma a mai da ni ƙasa, saboda ya san babu kanta, ba inda zai sha kanshi. Malamai suna cewa a lokacin da ya ga za a wa akuya da akuya a mata hisabi, akuyar da ta tunkuyi wata akuya a nan, ko kuma ragon da ya tunkuyi wani rago a nan duniya, to Allah maɗaukin sarki zai tsaye da su ya musu hisabi. Wannan ya rama, wannan ya rama, waɗannan ma su zo su ma wannan ya rama, wannan ya rama. To idan kafiri ya ga haka zai ce ya laita ni kuntu turaba. Idan suka rama sai Allah maɗaukin sarki ya ce ya mai da su ƙasa. To kafiri idan ya ga haka sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma Allah maɗaukin sarki ni ma ya mai da ni ƙasa. Wannan shine a taƙaice wato abin da ya shafi wannan sura ta Suratun Naba. Kuma a wannan rana ce wato 30 ga Ramadan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, wanda kamar yadda 'yan uwa kuka gani mun kutsa cikin wannan izu, wato izu na 29 a cikin Alƙur'ani. Mun fa'idantu da fa'idoji da yawa Na magana Allah, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin waɗanda suke ba wa ƙur'ani haƙƙinsa. Kada mu manta da haƙƙin ƙur'ani a kanmu. Alƙur'ani yana da haƙƙi a kanmu. Kada mu kasance mutanen da ƙur'ani zai kai ƙarar tsoron Allah cewa sun ƙaurace mai. Ya kamata wannan littafi na ƙur'ani mu bibiye shi, mu haddace shi, wannan haƙƙinsa na farko kenan. Mu fahimci ma'anarsa, wannan haƙƙinsa na biyu kenan. Mu lura da me ya ƙunsa, sannan kuma mu aiki da shi. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Annabi yake cewa haƙiƙa mutane na sun ɗauki ƙur'ani abin ƙauracewa. Ƙauracewa da al'umma ta yau alƙur'ani shi ya mai da ita cikin wannan bala'i. Yayin uwana, ina muku nasiha mu koma ga alƙur'ani, mu koma mu riƙe alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki zai fitar da mu daga duk wata musiba da muke cikinta. Wannan shiri insha Allah muna roƙon Allah, Allah maɗaukin sarki ya yassare mana idan muka samu wata dama mu ƙarasa tafsirin wannan ayoyi. Kun ga kamar yadda muka fara, mun fara daga farkon suratul Mulk, gashi Allah maɗaukin sarki ya sa har mun zo ƙarshen suratul Naba. Idan Allah ya yadda ya kai mu wani lokaci, za mu yi ƙoƙari insha Allahu a wasu shirye-shiryen mu yi ƙoƙarin ƙarasa tafsirin wannan juzu'i da muka fara. Ya Allah, muna roƙonka ka ji ƙanmu, ka yi mana rahama, ka yaye mana matsalolin da muke cikinsu. Ya Allah, ka gyara shugabanninmu, Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka kusantar da mu zuwa gare ka, kuma Allah ya maimaita mana wannan wata mai albarka. Allah maɗaukin sarki ka sake maimaita mana shi muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, muna fata za ku haɗu da mu a waɗansu shirin na gaba da za mu sake daga wannan tasha ta Afirka ɓangaren Hausa. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, kuma karatun da muka fara tun farko har ƙarshe zuwa wannan shiri na ƙarshe, duk kuskuren da muka yi Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Abin da muka yi daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa gaba ɗaya. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun sake haɗuwa.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.